Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sai kasancewa a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin matini babban malamin namu a Sheikh Malam Aldan Abba ya shigo zauren yaɗa shirin namu ya zauna domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Akan kallahu, barka da warhaka.
To, barkanmu da Malam Musa.
To, sai ne Musa Zangin Adam muke riƙe da akalar shirin. Kuma masu sauraro, idan ba a manta ba, a shirin da suka gabata malam ya nemi bayani ne akan kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewar su ta aure din. Mun zo gaɓoɓi da dama da malam ya mana bayani. Insha Allah yau ma gashi malam ya sake shigowa, za mu ɗora. Akan kallah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Dhul Jalali wal Ikram, wassalatu wassalamu ala khair khalqillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tuni mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, bayan godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, muna ƙara gode masa bisa ni'imar saukar ruwan sama da aka samu. Muna ta koke-koke gari ya ɗauɗime, zafin aljihu, zafin gari, To kaga an fara ragewa.
Sai akram. Duka ya haɗu. Ƙwarai kuwa. Kaga zafin gari ya fara raguwa.
Kusan jihohi da dama dai ana ta an samu ruwa.
Alhamdulillah.
To kaga sai a gode wa Allah.
Ƙwarai kuwa.
Na fata Allah ya yi mana zafin aljihun kuma.
Amin ya Allah. Ne su ma'an.
Malam Musa, duk da mun yi jaje ga mutanen Sheka a nan jihar Kano, waɗanda suka haɗu da ibtila'in fashewar bututun gas ɗin nan na ko silinda ta gas.
Haka.
To kaga daga baya sai muka ji an ce wasu sun rarrasu.
To, a cikin su.
Eh, kusan mutum biyar na ji an ce kamar sun rasu. Muna fatan Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, wanda suke kwance asibiti Allah ya tashi kafaɗin su.
Amin su amin.
To ka san bayan yi wannan kuma da kwana ɗaya sai kuma harkar baban bola.
To, nan ma.
Nan aka zo nan ma cikin dai unguwar ko Sharaɗa ne.
Wurin makocin waje da Haka.
Aka to ka ji fa. To maimakon a daɗu kuma sai aka ragu.
Subhanallah, ƙwarai kuwa.
Aka ce wani ya zo ya fasa wani abu shi ma na mai alaka da irin wannan harkokin silinda ɗin.
Ƙwarai kuwa.
To kaga shi ma abin da ya fita ya gurɓata iskar wurin.
Mutane fa.
Bayan Allah malam suka yi ta shaka, manyan su da ƙananan su.
Haka aka
To abu duka dai babu daɗi. Muna fatan Allah ya ba su lafiya.
Amin su.
Allah ya kiyaye faruwar haka a gaba.
Amin Allah. Amin Allah.
Na fatan Allah ya tsare mu. Wannan dai yana daga cikin ibtila'i.
Ƙwarai kuwa.
Kalubale ne na rayuwa. Baka kwana da abu sai ka tashi da shi.
Sosai kuwa.
To muna fatan Allah ya kiyaye gaba.
Amin ya Allah.
Sannan ga kuma ƙarin abu mara daɗi.
Eh, shi ma.
Mahaifiyar AA Zaura.
To, ƙwarai kuwa.
Abdulkarim ko?
Abdulkarim Abdulsalam.
Abdulkarim Abdulsalam. AA Zaura.
Eh, Zaura haka.
Dattijuwa tana cikin gidanta.
Wallahi.
Ce kusan shekara 80 malam.
Eh, subhanallah.
Gashi an ce tana da larurar kafa ma. Amma haka aka zo aka ɗauke ta aka fice da ita wai da sunan garkuwa.
Subhanallah.
Wannan bala'i muna ta addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba.
Amin ya Allah.
Da inda take Allah ya amintar da ita.
Amin summa amin.
Allah ya daɗe ita cikin ahalinta, Allah ya faranta musu.
Amin ya Allah.
Ubangiji ya sa wannan abu ya zama to kafara. Allah ya kare bayan Allah.
Amin summa amin.
Sai ya sake kuma zagewa ko jami'an tsaro.
Sosai kuwa, a miƙe
A gare waɗannan abubuwa ana ta yin su. Kaga ina jin shugaban da rinjaye ne na majalisar dokokin Kano shi ma kaga wancan lokacin.
Aka zo aka kama masa.
Haka aka je shi ma ka ɗauke uwarsa malam, mahaifiyarsa.
Kallo, haka abin yake.
To haka dai ana ta samu.
Iri iri ka Amin summa amin.
To muna fatan Allah ya kare. Allah ya rufa asiri.
Amin ya Allah.
To Malam Musa, kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewarsu.
Majiri kallo kallo. Haka.
Za mu tashi a gaba ta 19.
To, wace ce ita?
Ita ce zargin juna.
To, ita ma.
Ka yi aure, ki yi aure, amma kuma daga baya mijin nan ba zai zauna lafiya a idanki ba.
Haka.
Kullun zargin da kike masa, ya yi kaza, ya aikata kaza, ai kaza ma yake nufi, ai kazan ma kaza ne.
Ya fita. Shi ne fa aikin. Kullum. Sosai kuwa.
Shi ma ba shi da aiki kullum sai wannan fasarar.
To.
Yana ta zarginta, bata aikata ba ta aikata.
Ƙwarai kuwa. Shi ne aikinsa.
Ya ce wannan, ya ce wannan.
Shi ne kullum.
Kuma zaton ba ma zato na alkhairi ba. Tunda ka san shi zato ya kasa gida biyu ne.
To, a karɓar kallon da wane da wane.
Akwai na godiya.
Alhamdulillah.
Akwai kuma wanda yake na zargi.
To.
Kwarai kuwa.
To Allah ya kiyashe mu.
To kaga kamata a ce idan wannan ne to a tafi ɓangaren wato yawwa ce a ce madalla.
Gaskiya ne, an
A kyautata mutum zato.
Shi ne fata a karɓar kallon.
Ba komai aka yi saboda haka cikin munanawa ba. Ai ni dama na fahimce ta dama.
Kaza.
Ai ni na gane ta tuntuni tan tale tale tale.
Haka aikinsa.
Eh, ni na san kaza ne. Abin da take nufi kenan. Ita ma haka. Cewa take ai dama na fahimce shi dama. Ai kaza ne. To wannan dai yana daga cikin kurakuran abin da zai hana zaman lafiya a tsakaninsu.
Kullun auren ya dinga sama yana ƙasa, ya dinga dama yana hagu, ya ta tsalle-tsalle Malam Musa.
Shi ne fa akarmakallahu. Ya ƙi tsayawa guri guda. Haka akarmakallahu. Ai wani ma zaka ga saboda zaton ma mara kyau har kulle gidan yake da kwaɗon zai fita.
Kaga idan nan
Gam zai rufe ta akarmakallahu.
bawan Allah, to in banda abinsa, idan suka gano kuma suka yanka makulli fa, a'a ba su kenan ba, sai a zo abin da yake gudun ma wanda ba aikata ba yanzu sai a fara aikata shi, sai a zo a buɗe gidan a shiga bayi da tunanin cewar yanzu Allah kiyaye ba fata ba gobara ta tashi ya za a yi
Eh. To shi ne. Wani kuwa. Aikata shi. Haka. Ta tashi a cikin gida. Shi ne babu wannan lissafin nan.
wani abu na cutarwa ko ma wani iri ne, ba lalle gobarar ba, idan ya taso ya za a yi.
Eh. Ta. Duk bai yi wannan tunanin babban mako a karɓar kallon.
Wannan ai ganganci ne ai. Ka dinga zaton alkhairi mala.
Allah ya sa.
Eh, to kuma ma ina ma zargi, mutum ya dinga ina zargin, ina zaton, ina jan da sauransu.
Haka. Haka.
To aure ya kyamace zargi.
Ba a so.
Eh, baya so. Eh, ai zaka ji ma ma'auratan suna faɗa, yo me amfanin ai wai aure ma ana yin sa da zargi ma ai wai babu auren.
A? Wani kuwa haka suke faɗa a karɓar kallon.
Sai ka kai mana filin fatawa.
Allah ya saka da kai da karɓar kallon.
Amin amin, to masha Allah.
Haka.
To kaga ya kamata ya zama na cewar muna kiyaye ire-iren waɗannan abubuwan saboda mu inganta gidajen auratayyar mu. Duk waɗannan abubuwan muna faɗar su ne saboda a kyamace su Malam Musa, kuma a guje su domin babu kyau.
Ƙwarai kuwa karɓar kallon shi ne fatan. Haka.
Eh, abin da zai alkinta zaman, ya zaman ya samu mutunci da girmamawa da dogon zango da ake buƙata, to shi ake so.
Eh. Eh, ba.
Ba kawai sai a wasan kwaikwayo ne za a ce ana son a ga dogon zango ba.
A yi dogon zango ba ba.
Eh, ta ce ita ba ta son shirin ya yanke mata, shi ma shirin baya son ya yanke masa.
Eh, ai tai. Ƙwarai kuwa aikin su kenan an san.
To auren ma eh ba wai karki ɗauke shi irin auren wucin gadi.
To, ba irin wannan ba.
Eh, kamar abin da wasu suke cewa na mutu'a ɗin nan ko?
Eh, auren mutu'a fa.
Eh, to ka san mu ban ruwanmu da wannan.
A ina mun raba gari da su akarmakallah.
Eh, mu mabiya sunnan ma'aikin Allah ne.
Sallallahu alaihi wa sallam farin jakada.
Saboda haka kada ki ɗauki auren ki auren wucin gadi.
Oh.
Kar ka ɗauki auren da kai auren wucin gadi.
Haka.
Kaga ko a harkar fulanin ai abin da yasa kenan wai sai ta ce ta yi auren, ita ce ni ba zan haihu yanzu ba, ai sai na ga yanda zaman yake tukunna.
A?
Wai in ta ga zaman da matsala sai ta yi wai ta fita, wai ba ta haihu ba.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To hajiya kin manta kin zama sakan han kuma, ai ba zawara ce yanzu ke.
Shi ne tuntuni. Wani haka za a kira ta a karmakallah.
Eh, ai ba zawara ce. Ki kyautata zato, ki kyautata masa zato, mutumin kirki kika aura, mutumin arziki tun da kika aure shi, to ya haƙuri.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Eh, lalubo hanyoyin da zaki sama masa ya hau ya tafi ɗaukar kan shari'a mala.
Shi kenan. Haka.
Eh, kai ma kuma abin da ya kamata kenan kai.
Sa.
Eh, to sai a zauna lafiya.
Haka.
Eh, to Imam al-Khattabi yake cewa ma'anar wannan zargi, kada ka tafi ka dinga bincike-binciken aibobin mutane, kana lalube kana bibiya.
Akarmakallah. To. Haka.
A'a, to wannan ba zai amfani da kai da komai ba.
Gaskiya ne.
Eh, irin wannan bincika al'auran mutane, ko kuma a'a janyo musu zargi din, ko kuma a'a mummunan zato, to ko da zaton ne aka ce idan ya zo maka, to kada ka haƙƙaƙe wannan zakanta, kar ka tabbatar da shi, kar ka ce haka yake, a'a, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya kuka yi imani, to ku nisanci mafi yawa daga zato, saboda mai inna ba da zanni ism, ai sashin zaton nan ce zunubi ne.
Eh. Eh. To. Gaskiya ne. Allahu akbar. Eh. To. Haka. Gaskiya ne.
To ka kutan da zunubi ne kaga matsala ce.
A matsala ce babban kuwa.
To kaga bai kamata kenan ma mutum ya janyo wa kansa wannan matsalar ba.
Haka.
Sannan hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗin iyyakum wazzann, ka shaidunku jan kunnan da ake muku ana ja muku kunne da zato, ku kiyaye shi, fa inna dhanna akdhabul hadith, domin fa shi zato to ƙaryar labari ne, ƙaryar zance ne.
A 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 Allahu akbar.
Saboda haka kawai ɗauke shi, in ka zo za ka yi zaton, to kai ka kaddara kayo kai kan ma makareci mana kuma da Allah, eh ai bai kamata a ce kuma ni makareci ba ne.
Eh. Ai, shi ne fa, wani kuwa karɓar kallon. Haka abin da ya kamata mutum kenan.
Eh, to ka gani, to dan haka kullun zaton mai zaman to zaton nan na alkhairi Malam Musa, kamar yadda muka faɗa a baya, kaga zaton nan ya kasu kashe biyu a cikin shari'a, wanda yake mahmudi ne da wanda yake mazmumi ne.
Shi ne fata. Eh, akan haka kace mana. Haka.
Wannan mahmudi abun godiya ne, abun so ne, an yadda aikata shi.
To, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wancan kuma na laifi ne.
To.
Misali yanzu kaga a cikin suratul Nur, dangane da dambar wadda ya faru game da kagen nan na zina da aka zo ana uwar mu'minai, to kaga tafi tafi shikenan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa laula iz sami'tumuhu zanna almu'minina wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin.
Eh, Allah. To. Haka. Allah.
Dan me lokacin da suka ji shi mu'minai maza da mu'minai mata ba su kyakkyawan zaton alkhairi ga kawunansu ba, ai za su kyautata zato ai.
Allahu akbar. Eh, akan haka. Allahu akbar. Gaskiya ne. Haka.
Wa qalu, Dame sai su ce hadha ifkun qadim, wannan mubin, ai wannan kirkirar ƙarya ce mabayyaniya.
Haka. Kwarai kuwa.
Kawai su tsaya nan.
Su tsaya nan kawai, ba wani ƙarin bayani.
Yawa, ka gani kyakkyawan zato.
Haka
Sannan can kuma da Allah yake faɗin bal zanantum allan yanqalibar rasulu wal mu'minuna ila ahlihim abadan, sai ce wa zuyyina dhalika fi qulubikum wa zanantum zanna sau'i wa kuntum qauman bura.
To. Haka. Allahu akbar.
Yace bal su fa hakika waɗancan mukhallafai waɗanda suka ƙi fita yaƙi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun ƙi fita domin Allah ya da suka dinga share mar ƙarya.
Sallallahu alaihi wasallam. A?
Yi wallahi rashin lafiya ce ya rasulullahi, wallahi ai ni kaza ne ya same ni, ai ban shirya ba ne, ai kaza kaza.
Subhanallah, sai kirkiro abu. Haka.
To duk to zatan su sun yi tsammanin cewa Allah yan kalbar rasulul mu'minun, manzo Allah da shi da mu'mine ba za su da ba.
To. Allah. Okay, za a kashe su gaba ɗaya.
A yau su dama duk sanda aka tafi dama a yarfar aiki gashi nan za kun ji a kanku, za ku tafi kawai shikenan ku je aka kashe ku a wofi kaza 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 kaza.
Haka tunanin su kenan.
To su ba su san ta mawaƙin nan ba, ko mu komo ko ba mu komo ba, ba za mu bai kafiri baya ba.
To. Ƙwarai kuwa. Haka abin yake.
Eh, a karma musallada, mu kansu musallada, mu je aljanna ba gami da hisabi ba.
Wani musallada. Cikin duka. Ƙwarai kuwa.
To kaga lafiya lau, dan ka tafi inda filin daga ne in aka kashe kama lafiya lau, idan ka kashe lafiya lau.
Ruwa ta sha. Ƙwarai kuwa Kano Kano.
Ai shi shahidi malam ai ya more malam, a ƙwarai da gaske rasai ke malam.
Ko akan makallon. Allahu akbar. Sa mu dace.
Eh, amma yanzu dai kaga babu A shiru ɗib.
A yanzu fa ina akar makallon. An yi ɗab babu wannan aikin.
Allah ya datar da mu.
Amin akar makallon.
To saboda haka suka ɗauka ba za su dawo ila ahlihim abadan, zuwa ga iyalansa har abada. Wa zuyyina zalika fi qulubikum, ka ƙawata muku wannan a cikin zukatanku, wa zanantun zanna sau'i, suka dinga zato mummunan zato mala.
Allahu akbar.
Da haka sai Allah ya ce kuntum qauman bura, sai suka zamanto mutane ne halakakku.
To subhan.
To kaga mummunan zato kenan.
Mummunan zato kenan akar makallon.
To wannan sau'in zanni ba a san sa. Eh, mummunan zato a ba a san sa.
Eh. Gaskiya ne.
To matuƙar ma Allah ya taimake ka, haƙoƙin nan da muka yi magana a baya kana kiyaye su, ka riƙe su, ka kula da gidanka, ka sauke nauyin da yake kanka, to wallahi ko ma kai zaman kamala.
Akar makallon. Eh. Haka. Gaskiya ne. Shi ke nan ras.
Kana zaune Allah zai ma komai.
Eh, akar makallon.
In har tana cin amanarka, in har tana cutar da kai, in har tana kwarar ka, idan ka zai ganan maka, kunnen ka zai ji maka ras ranar ba wani maganar cewa dama ina ta zaton kina yi.
To. Eh. Haka. Gaskiya ne. Za a kan shi. Kenan.
A'a, wallahi saki zuciyarka malam, ka tafi da zuciya irin zuciyar nan salima,
Gaskiya ne akar makallon. Kai tsaye. Allahu akbar Allah.
wato kubutacciyar zuciya da na duk abin da zaka yi ka zauna lafiya malam, to sai ka huta.
Ke haka akar. Eh.
Amma ba ka sai ka zo kai ta cutar da kanka, kai baka tafi nema ka samu kwanciyar hankali ba, kana wajen neman saboda haka ka raba hankalinka, yanzu ka dawo gidan saboda haka kana nan leƙa nan, shiga can, tunano wannan, to duk sai ka kwari kanka a wofi, saki ranka.
Eh, ba da. Eh. Gaskiya ne.
Yawwa, abubuwa da yawa kai ma da Allah bai tona maka asiri ba.
Gaskiya ne akar makallon. Shi ne fa ya lulluɓe shi rab.
Ah, Malam Musa, da Allah ya so ba yake nan ba, sai ka je shi.
Haka akar makallon. Wallahi duk abin da ya sai ya fito fili.
To kullum kamar yadda magabata suke gaya mana, shi abokin zama ko abokin rayuwa, to kullum ka dinga buɗe masa ƙofofi na mafita.
Me suke ce akan kan? To. Eh. To da.
Ko da wani abun ya aikata, to ba mummunan zato za ka yi masa ba.
Eh, akar makallon. Ke ma.
Ka dinga to ina kyauta zaton Malam Musa abin da ya sa wannan abun ina ga kuskure ne, ina ga bai sani ba, ina ga yana da kyakkyawan zaton idan ya yi shi a haka zai fi zama daidai.
Ka sa ne fa. Kuskure ne aka samu. Gaskiya ne akar makallon.
To kaga lalubin maka alheri yake tai.
Haka ai. Allah lubo wallahi Allah lubo.
Amma yanzu ya zo yi dama ya saba, dama ni na san bai da mutunci, ni dama na san dama tsiyarsa kenan, ai ni dama na san dama hakan dai.
Ai. Ƙwarai kuwa. Shi ke nan aikinsa. Ƙwarai kuwa.
To dole dai sai ya zuga abin ya ƙara abin gishiri, dan dai abin dai ya zama na cewar an lalata shi.
Haka.
To kullum a nema wa abokin rayuwa wannan mafita ɗin, wannan shi fi dacewa.
Gaskiya ne. Haka abin yake.
To gaba ta 20 da ma'aurata ya kamata su nisanta, ƙurilla da saka ido akan neman laifin juna.
Eh, wacce ce ita? Eh. To. A nan ma.
Eh, ka sa akwai ƙurilla, shi wannan ba zato ba ne, fakare yake yi, ko wayarsa yake kallo yana ɗan kikkifta idanu gefe da gefe.
Haka. Sai ya gano. Eh.
Ita kanta tana yi saboda haka wai tana satar kallon sa, wai ta ga wai me yake yi, neman laifin take, shi ma neman laifin yake.
Ke nan ba. Haka. Ƙwarai kuwa.
Idan ya shigo gida ya dinga zazzare ido, ya kalli dama, ya kalli hagu, ya kalli gaba, ya kalli baya, neman laifin yake, ina aka yi laifin.
Eh. A. Ƙwarai kuwa. Sama irin wannan.
Da ya shiga ɗaki saboda haka neman laifin yake, in za ta wuce sau 10 neman laifin ta yake. Ita kuma tun da ya dawo saboda haka ta zuba mar ido, wai ta ga me yake yi, A wayarsa me yake yi, magana da yake yi, yayi fakare, yayi kwanto, yana sauraro ya ji wai me take faɗa.
Eh, ta ga. Allahu akbar, Allahu.
To na ai duk ka tare hankalinka.
Gaskiya ne akan makallah.
Yi abin da yake gabanka.
Haka.
Ka nemi dace a wajen Allah.
Shine fatan mu.
Ka fawwala Allah komai da komai.
Kai tsaye.
Da wannan ne Ubangiji zai taimake ka. Saboda haka sai ya tsare maka ita.
Haka.
Ke ma da wannan Allah zai taimake ki, sai ya tsare miki shi abin da ba kya so ki ji din ko abin da ba kya so ki gani, to sai ga Allah ya kare ki.
Allahu akbar.
Amma yanzu kin zauna saboda haka shikenan kina ta ƙurilla kina ta bibiya, to ai ko ba ya abin haushi ba sai kin samu abin haushi.
Eh. Gaskiya ne. Da gudun mako sai ta nemo shi.
Ta ka gani?
Haka abin yake akan makallah.
Akwai fa matsala irin wannan.
Babba ma kuwa.
Ma'aurata, ku ji tsoron Allah, ƴan uwan juna ne ko. Ubangiji kuma ya faɗa innamal mu'minuna ikhwa. Ai mu'mina ƴan uwan juna ne.
Gaskiya ne.
Kullum ku nemi hanyar maslaha. Shi yasa ko bata yake ce fa aslihu baina akhawaykum.
Allah.
Ku bayan Allah ku yi sulhu tsakanin junanku, ku ma ma'auratan ku sulhunta tsakaninku.
Haka abin yake akan makallah.
Haka ne?
Gaskiya ne.
To mumini ba nesa da dan uwansa. Shi kullum ashe yasa hadisi ya ce kalbuniyan yashuddu ba'dhum ba'da.
Gaskiya.
Ai kamar gini suke. Saboda haka sashen su yana ƙarfafa sashi ne, dinkewa suke.
Dab.
Dan haka da ka sa siminti sai ga sun dinke sun manne sun jone.
Eh.
To da ka ne maka balle ɗaya to ɗayan ba zai balle ba. To ai to kyakkyawan zato da ɗauke ido daga neman wata musiba.
Haka. Ƙwarai kuwa.
To ita ai wannan ita ce wantakar Malam Musa.
To.
Da kuma lokacin da yake buƙatar ka agaza masa, ka agaza masa. Yana neman ka tallafa masa, tallafa masa.
Allahu akbar.
Ya kamata ka faɗi gaskiya akan shi, faɗi gaskiya akan shi. An cutar da shi, ya kamata ka zo kai shaida ta gaskiya, je ka faɗi shaida ta gaskiya akan sa.
Ras.
To wannan shi ne.
Haka.
To amma ya zama na cewar a'a, kai fa sai dai kullun kai dan warawa ne ko?
Ai shine
Wai shi ya yi dama wannan ya yi hagu.
Shine kullum tunaninsa
Saboda haka kai tsakaninka da iyalanka kullum sai dai sabanin fahimta.
Eh. To.
To wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu sani dama tsiyar abin yana faruwa ne a ido da kunne.
Ta nan ne.
Wannan ƙwarillar, ai ƙwarillarsa ko dai ya zo ya zuba ido yana neman ina matsalar take.
Ƙwarai kuwa. Eh.
Babu matsalar amma lalube yake da ido.
Eh.
Ta ina za ta bullo, ta ina za ta bullo.
Haka.
Mutum ne matarsa ta rasu, ta bar shi da 'ya'ya, yanzu ya zo ya auro wata, ta zo tana bakin ƙoƙarinta akan 'ya'yan nan.
Eh. Ƙwarai kuwa. Wallahi
To amma ko in ya dawo har tambaya yake, yaya kun ci abinci?
Eh. A.
Yaya kun dai koshi dai ko?
To.
Yaya ta yi muku?
Subhanallah.
Ah, haba malam.
Bibiya kenan. Lalle sai ya gano.
Ai wannan matsala kake buɗe ƙofar, kake buɗe kanka da kanka ƙofa.
Sai kuwa ya koya yara.
Kuma yanzu kana ƙoƙarin tsakaninsu da ita a samu matsala.
Eh. Shine fa.
Saboda bata aikata ba zai zo yana shagwaba.
Sosai kuwa.
Baba, ce ai da bakka nan ko? To shikenan.
To.
Sai a sauke zancen da ba haka yake ba.
Sosai kuwa akar makallahu.
To haka kunnuwa.
Suma.
Ya dinga fakare an yi magana da ɗansa, me aka ce wa ɗan?
A a a a.
Wai me ake masa ne? To shikenan.
Subhanallah.
To malam wani abun ma kana ji ɗan kakan ɗan ɗauke kanka.
Sosai kuwa. Kai kawai baka ci ba.
Yawwa, inda ya kamata kuma a ɗan ce wani abu, ko a ɗan ja hankali, ko a nusar.
Eh. Ba Haka.
To sai a nusar. Shi kuma abin da kullun yake tankurar da zuciya, wa'azantarwa.
To.
Shi yasa ai kaga ko a rigimar ma'aurata ɗin, to sai Ubangiji ya ce fa'izuhunna.
Eh. Allahu akbar.
Hanyar da za ku bi ka ɗauki matakai ko ladabtarwa saboda irin saɓawar da take maka, ce yi wa'azi.
Eh. To. Ana yin wa'azi shi.
Eh, to idan aka yi wa'azin ne, amma duk da hakan gara ta kai, to shine sai Ubangiji ce wahjuruhunna fil madaji.
Haka. Allahu akbar.
A kaurace musu a shimfiɗa.
Sosai kuwa.
Juya ba ta baya ko dawo ƙasa, rabu da ita akan gadon ta ƙarata.
Na an wuce gurin.
Hakan.
Sai kuwa akar
Idan aka yi wannan saboda haka shi ma ya gagara bata daina abin da take ba.
Haka.
Masifar ma daɗa ƙaruwa ta yi.
Ƙwarai kuwa.
To shine Allah ce wadribuhun. To sai ku dake su. Amma ba dukan ware kwanji ka jibga kamar ka samu wani buhun masara ba, a'a.
Eh. Haka da wani suna.
Yawwa.
To ba irin wannan ba.
Dukan da yake ghair mubarrih, wanda ba zai fasa kashi ba, ba zai fasa jiki ba, kuma manzo Allah ma ya doka ya ce kuma banda fuska kar ka wanka mata mari.
Sa.
Eh.
Babu wannan magana.
Sai a kiyaye.
Gaskiya ne.
Kar ka zo kuranta yar mutane.
Eh.
Wannan ba daidai ba ne.
Haka.
To dan haka kuma kiyaye.
Haka.
Kuma ai tsakanin ma'aurata Malam Musa, ai thiqa ne.
Haka karmakallah. To me kenan?
Ai aminci ne tsakaninsu.
Haka.
To tunda ku akwai aminci, akwai yarda, akwai gamsuwa, to ai bai kamata ku warware wannan alƙawarin da kuka ɗauka wa kanku na fahimtar juna da yadda da juna da mutunta juna. Yanzu saboda zama yayi zama ko an zo shikenan an miƙe kafa, To kuma sai ya zama na cewar kawai sai dai kawai a dinga nesa nesa, wannan ya lafto abin da ya ga dama ya kwaɗa wannan, wannan shi ma ya ɗaibo nasa. Saboda haka shikenan a tsakanin juna sai dai ƙurilla, sai neman laifin juna, sai neman ya za a zo a yi ta rikici. To wannan rikicin baya amfanar da komai, ba kuma zai taimake ku da komai ba. Ƙarshe zai kawo muku yin nesa da juna, zai kawo muku rashin yadda da juna, zai kawo ƙarshe kuma ku koma kuna ƙwarar juna, kuna zalunta juna. Shi kuma Allah baya barin zalunci.
Gaskiya ne akan kallah.
Dan haka duk wanda ya ba daidai ba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai tuhume shi kuma zai hukunta shi akan abin da ya aikata.
Haka.
Dan haka sai mu ji tsoron Allah.
Allah ba mu ikon Gaskiya ne akan kallah.
mu gyara. To saboda haka banda wannan, Malam Musa, Gaba ta gaba ita ce ta 21 kenan.
Almajiri akan kallah. To wacce ce ita kenan akan kallah?
Wato ita ce wani kuskure da ma'aurata suke yi. Ya je ya aure, amma kuma ya ajiye kilakai a tasha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Kaga manemin mata ne.
Haka.
Kaga dan bariki ne.
Aikinsa kenan.
Maimakon wannan auren ya datse shi, ya taka masa birki, ya kange shi daga irin wancan abin da yake yi, to sai ya zo yana da iyali a gida, yana da iyali shaka tafi.
Ƙwarai kuwa, ba shi da su.
To kaga yana tare da su a waje kenan.
Yana tare da wa'yancan wasu a waje.
Haka ita ma daga cikin kuskurenta, duk samarin da ta yi a baya Saboda haka tana nan ta riƙe lambobi.
Ta. Na waje. Kar.
Wani ma ta haddace lambar wayarsa.
Ba ta mancewa.
Wani Allah Allah take mai gidan yana fita, saboda haka za ta buga masa waya.
Inna lillahi.
Wata ta ce ta tafi asibiti, amma daga can kuma shikenan ta rabe. Wata ta ce unguwa za ta, daga nan shikenan ta wuce. Wata ta ce a'a, garin ma za ta bari, kuma ta faɗi 'yar uwarta ko ƙawarta ko wace ce. Amma kuma abin duk ba haka yake ba.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka shi can ya san tana da aure.
Sosai kuwa.
Amma yake bibiyar ta da wannan aura.
Ƙwarai kuwa.
Wani abin takaici da nake ji kwanakin baya, Malam Musa.
Menene shi akan makallau?
Mace ce irin tana da tsohon ciki. Kuma wallahi ta ce burme man hijabi ta zuba daga sama har ƙasa. To sai likita ya ce ta dinga dan fita atisayen nan. Tana dan motsa jiki. Saboda ingancin lafiyarta na jaririnta.
Ƙwarai kuwa.
Kuma a samu sauƙin haihuwa insha Allah.
Haka ake fata kan.
To fita tana tafiya sai wani yake mata magana wai da Allah ji mana, ina son miki magana.
A?
To yanzu dan Allah ko cikin bai alamta masa cewar matan nan kai mata aure ce.
Ƙwarai kuwa, kanta da ciki ga ƙaton hijabi.
Kuma ƙarshe take gaya masa ta kai malam ne ina da aure. Wai dai magana zan miki ba na abu ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Irin abin da mutane suke na janyo kansu bala'ai da musiba har ma su jangwalo mana malam.
Wallahi fa.
Wallahi tallahi ku ji tsoron Allah.
Ƙwarai kuwa kan kallo.
Allah ba zai ƙyale ba fa.
Ina.
Ba zai ƙyale ba.
Sosai kuwa.
Haram haram. Kar ai kar ai.
Shine.
An hana an hana.
Ƙwarai kuwa.
To in kana son kanka da arziki, kar ka manta kai ma kana da iyalan, in baka da su za ka yi.
To. Shine kan kallo.
Kuma idan kai wallahi sai ka zo Allah ya jarrabe ka da bala'in kishinta. Sannan ita kuma ta zo ta dinga gasa ka.
Ƙwarai kuwa.
Kuma wallahi ka ji baka iya, ba za ka iya rabuwa da ita ba. Kuma tana can wallahi san maso wani take maka koshin wahala.
Ina ta zama masa
Kai ka auro ka ajiye, sannan ita kuma tana da shi ga can yana kallon tana kallon sa kuma suna haɗuwa.
Can ci take so. Ƙwarai kuwa kan Babban masifa jinyo kansa.
To nan ba musiba ka ja kanka ba. Ai ramuwar gayya mai Bahaushe ce.
Ta fita gayya zafi haka yi malam Bahaushe ya faɗa hakan kallo.
Shine fa ya ce fa aka yi masa kankara.
Za a yi masa ta itace.
A wani mace na rodi zai.
A ka ku an samu ala.
Wallahi. Ka gani? To ka kame kanka, ka mutunta kanka, abin da ba ka san ai ma kar kai wani. Ya za ka zo ka dinga bibiyan mata aure? To suna daga ciki, yana daga cikin bala'in da yanzu yake faruwa. Ita ta ajiye nata samarin, shi kuma ya ajiye nasa 'yan matan.
Duk ana samu.
Saboda haka bai bari ba, ita ma bata bari ba.
Subhanallah.
To ka gani, ya yi aure amma bai bar zina ba, ko bai bar istimna'in nan da ake ta yi ba.
Subhanallah. Wallahi ko bai daina ba.
Ita ma ta yi aure wai bata daina zinar hannu ba. Saboda haka tana nan ko tana da wasu matan ne, amma kuma sun ce wai less.
Inna lillahi wa inna ilaihi Subhanallah. Mun aqida.
To me wannan?
Haka.
Auren jinsi? Me amfanin wannan auren da kika yi?
Shi dole.
Ina manufar auren gaba ɗayansa?
Duk ta watsa.
Wannan manufar aure malam babu shi.
Kwarai kuwa.
Dama an ce za a kange ki ne. Kar ki yi zina. Kina da miji.
Haka.
Yanzu halal kike bi.
Haka.
Amma ba ruwanki da haram. Yanzu kin ɗauki hanyar a rubuta miki lada, amma ba zunubi ba. Amma idan kika bi irin waɗancan miyagun hanyoyin, to saboda haka hanya ce ta zunubi.
Allah ya kiyashe mu akan makallahu.
Amin ya Haka aka yi?
Na ga lokaci ya ci mana. Haka aka yi akan makallahu.
To daidai ne.
Sai da Allah ya kama shi na gaba sai mu dawo wannan gaba.
To Allah ya Babu laifi.
sake mana bayani akan ta. To a madadin babban malamin namu a Sheikh Malam Aldan Abba, Fatan Allah ya ƙara mana lafiya, sun kwana da arziki, kuma kai malam gida lafiya. Ni Musa Zangin Adam da na shirin na gabatar nake ta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.